Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha tamu mai albarka. Insha Allahu a yau kuma ta cikin wannan shiri namu za mu kawo muku bayani ne ta yadda ake amfani da gero wanda ba a surfa shi ba da kuma nonon shanu mai kyau don magance cutar basir, musamman wanda yake sa hutu, wato fitar iska kenan ko kuma mu ce tusa. Idan mutum yana fama da basir wanda yake mai sa shi hutu, to sai ya samo gero mai kyau. Idan ya samo gero mai kyau wanda ba a surfa shi ba, sai a bushe shi. Idan an bushe wannan gero, sai a ainihin dake shi musamman a turmi, kar a niƙa shi, a'a, a dake shi da taɓarya a turmi kamar dai za a yi fura. Sannan idan aka yi hakan, idan an samu dama ɗin sai ma a yi furar da shi. Bayan an yi fura da shi, sai ya samu ainihin nonon shanunsa mai kyau. Idan ya samu nonon shanunsa mai kyau, sai ya rinƙa haɗawa da wannan, wato sai ya rinƙa haɗawa da wannan dakakken gero nasa wanda aka yi fura da shi, yana gaurayawa, yana samu aƙalla yana sha yana ƙoshi. So insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, kan ka ce mai wannan zai nemi wannan matsala tasa ta basir da take yawan sa shi hutu, ya neme ta ya rasa da yardar Ubangiji. Da fatan dai masu sauraro, muna fatan za ku rinƙa gwadawa, kuma muna fatan an gwada Allah ya sa a dace. Wassalam, ku huta lafiya, sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode.